Alaƙa da tashar Warure TV 24 ta hanyar yin like, danna subscribe da kuma alamar ƙararrawa don jin shirye-shiryenmu a koda yaushe.
Sojojin Burkina Faso da Mali sun ce za su yaƙi Najeriya muddin ta kai wa Nijar hari akan maganar juyin mulki. Jama'a, assalamu alaikum. Idan wannan ne zuwan ku na farko tashar Warure TV 24, kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotannin mu a koda yaushe. Ƙasashen Burkina Faso da Mali sun goyi bayan kifar da gwamnatin farar hula a jamhuriyar Nijar. Gwamnatocin sojojin Afirka ba za su yarda ECOWAS ta yi yunƙurin dawo da Muhammad Bazoum. Sojojin sun ce za a tsokane su yaƙi idan dai aka yi amfani da ƙarfi a ƙasar Nijar. A farkon makon nan sojojin da suke mulki a ƙasashen Burkina Faso da Mali suka yi magana akan abin da yake faruwa a Nijar. DW ta rawaito cewa ƙasashen biyu suna goyon bayan gwamnatin soja da aka kafa a Nijar sakamakon kifar da gwamnatin Muhammad Bazoum. Takwarorin Janar Abdulrahman Tiani sun nuna cewa ba za su bari a yi amfani da ƙarfin bindiga wajen karɓe mulkin soja a ƙasar Nijar ba. Duk wanda ya tsoma baki a mulkin soja da ƙasar Nijar take yi tamkar ya tsokani yaƙi ne da ƙasashen Burkina Faso da Mali. Mummunan tasirin yin amfani da sojoji a Nijar shine za a rugurguza ɗaukacin yankin, kuma gwamnatocin ba za su yi amfani da haramtacce madar imanin takunkumi da ya saba doka akan mutane da hukumomin Nijar ba. A jawabin da haɗakar gwamnatocin suka fitar, za a iya cewa sun yi raddi ga ƙungiyar ECOWAS mai tunanin aiki da soja a dawo da farar hula. Rahoton ya ce martani ne ga ƙungiyar ECOWAS ta ƙasashen yammacin Afirka ƙarƙashin jagorancin Bola Tinubu da take gargaɗin sojojin Nijar. Gwamnatin Gini, wadda aka samar ta hanyar kifar da farar hula, ta yi tir da matakin da ECOWAS ta ɗauka na ƙaƙabawa ƙasar takunkumi. A wani rahoton daga Reuters, an ji yadda suka cafke manyan jagororin jam'iyyar PNDS mai mulki a jamhuriyar Nijar. Kakakin jam'iyyar na PNDS Hamin Ingada ya shaida cewa an tsare wasu ministocin tarayya biyu, Muhammad Sani Muhammad da Usaina Hadizatu. Da haka muka zo ƙarshen wannan rahoto. Kar ku manta da danna mana subscribe don samun rahotannin mu a koda yaushe.